Izzar Sarauta, littafi na ɗaya da biyu, wato 12. Alhamdulillah, alhamdulillah. A halin yanzu dai muna nan a matakin ƙarshe kenan a cikin labarin Izzar Sarauta, wadda ya samu rubutawa daga Anti Baby. Labari da rubutawa Anti Baby ce, karantawa Ɗan Hamza ne. To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, ina ƙara gode maka da ka bani iko da dama ka ara min lokaci na karanto littafin Izzar Sarauta. Gani cikin littafi na 12. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙarisa abin da ya rage a cikin littafin. Domin mai yiwuwa ina ga wannan shine na kusa da na ƙarshe. Ina ga labarin 13 ma zai tsaya. Don haka sai dai in ce a yi sauraro lafiya, mu je kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To a yi sauraro lafiya kawai. Habibati, rufe idanunki ki gani ko? A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin littafi na ɗaya da biyun za mu ɗora. Murmushi Diana ta yi sannan ta rufe idanunta. Wani gul ne na ga ya ɗauko mai ƙyalli da sheƙi, sai ƙyalli yake ta, ya sanya mata a hannunta, yatsan hannunta, hannun dama, sannan ya buɗe wani kwali daban na ga ya ƙara ɗaukowa. Abin hannu ne na ga ya ciro daga ciki ya sa mata a hannun, sannan ya ce, "Ki buɗe idanunki, Habibati." Tana buɗewa ta kalli hannunta da yake kan cinyar shi, wani uban ihu ta sa tare da murnan da take ciki da farin ciki, duk da dai bata san tsadan gwal ba, ta san abu ne mai matuƙar tsada da muhimmanci. Rungume shi ta yi ta fara kwararo mai addu'a. Murmushi ya sannan ya ce, "Komai nawa da na mallaka a duniyan nan naki ne kaɗai, don ke ne duk waɗannan abubuwa." Kissing ɗin shi ta fara tana ƙara mai godiya. Nan ya fara yi mata nashi saƙon ɗin, tura mata. Nan da nan suka birkice wa junansu. A wannan ranan ba a daɗe ba ba a magana kam, sun ji yadda junansu daɗi sosai da sosai, saboda Damir ba dai iya sarrafa mace ba. Ita ma Diana kaɗan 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 ta koyi irin abubuwa da dama da yake buƙata, hatta yanayin kwanciya, domin ta ji yadda mijinta daɗi ba kaɗan ba. Wannan takaitacce kenan. Bayan wata 3, wata ranar Lahadi da yamma, ran Lahadi da yamma, Allah ya amshi ran Gimbiya Halimatu Sadiya, wadda sai da ta ci ciwo na sati 3, babu ci babu sha, a haukace take, komai an ɗauke. Wayo Allah, aka ɗauke ta daga gidan kurkuku aka yi asibiti da ita, a can ake kula da ita har ta samu ta mutu, da sunan Damir da na mai martaba a bakinta ta mutu. Haka aka mata wanka aka kai ta gidanta na gaskiya, duk ta ciske gashin kanta da gashin gabanta, babbar magana. Kowa sai da ya kuka ganin halin da take ciki da kuma ƙarshen Gimbiya Halimatu Sadiya da ya kasance. ‘Ya'yanta kan ba a magana domin sun shiga damuwa fiye da yadda ba a zato. Haka aka gama jimame rasuwarta, jakadiya ta zama abin tausayi domin yanzu ko magana ba ta iya yi. Mai martaba na shirin yin murabus ya bar wa Damir sarauta, amma Damir ya ce shi san baya buƙatar sarauta, baya son ta, sai dai abbansa ya amsa. Shi ya yi wa matan shi Diana alkawari ba zai taɓa mata kishiya ba. Ya san kuma muddin ya amshi sarauta to dole sai ya ƙara aure, ba zai yiwu sarki ya zauna da mata ɗaya ba. Wannan ƙa'ida ne, haka ake ta fama da shi, an yi an yi ya karɓi sarauta yaƙi. Ranar wani Juma'a ne an sauko sallar Juma'a, mai martaba ya haɗa mitin tare da manya-manyan fada, har ma da Damir da Abba da kuma Baba, kowa da yake nan ya haɗu. Mai martaba ya fara magana, "Kamar yadda kuka sani, ni dai a yanzu bani da sauran ƙarfi na riƙe wannan sarauta, don haka na ce Damir ya amshi sarauta, tunda a halin yanzu ya cika Munzali da komai, ya cika mutum kuma yana da aure." Ƙasa da kai Damir ya zuciyar shi na cewa, "Wai wai Allah, Abba, har yanzu wai kana nan ne sai na amshi sarauta? Babu yadda za a yi na saɓawa a Diyana alƙawarin da na mata. Allah ya sanya alkhairi." Cewan fadawan fada baki ɗaya. Damir ya ɗago kai ya kalle mahaifin shi, idanun shi jajir, ya fara magana muryarsa a raunane, "Allah ya taimake ka mai martaba, ya baka yawan rai. Ba zan iya riƙe sarautar masarautar Muri ba, amini afuwa a bawa abbana." Saurin kallon shi Abba ya sannan ya ce, "Damir, saboda me ka ce haka? Kai ka fi cancanta a bawa wannan sarautar." Girgiza kai Yarima Damir ya yi sannan ya ce, "Abba, ka yi haƙuri kawai, ka amshi sarautar nan." Gyaran murya mai martaba ya sannan ya ce, "Shikenan, Allah ya taya shi riko. Ranar Juma'a mai zuwa, ranar da za a yi bikin naɗin sarauta kenan da kuma ɗaurin auren shi."
Daɗi sosai kawai ya ji. Nan suka je taya Yarima Aliyu murna domin shi ya fi dacewa a bawa sarautar nan. Nan aka shiga yi mai Allah ya sanya alkhairi. Shi ma Damir ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Nan mai martaba ya fahimci hakan ɗin, da ya fahimci haka ya murna sosai shi ma da Abba za a bawa sarautar. Abba babu yadda zai yi, dole kawai ya fara murmushi tare da nuna godiyar shi, amma ba dan ya so ba. Haka aka tashi kowa na murna. Aka shiga sanarwa sati mai zuwa akwai bikin sarautar Yarima Aliyu da ɗaurin auren shi wadda za a yi, dole a ɗaura mai aure. Amma yanzu ya ce uku sun ishe shi, ba zai yiwu ya tara mata haka ba. Amma ta ji daɗi sosai domin don ita za a naɗa Fulani ta biyu. Allah sarki. Kowa sai da ya taya ta murna. Diana kam da Mir ya ba ta labarin komai, ta fi kowa jin daɗi saboda ta san dole zai amshi sarautar. In ya amshi sarautar nan kuma dole sai ya ƙara aure, amma kin amsan da yayin nan ta ji daɗi ba kaɗan ba. Ba za ta jure ganin Damir da wata mata ba. Nan aka fara shirye-shiryen bikin sarautar da za a yi da kuma matan da za a ɗaura wa Abba aure da su, wato ɗaya ƙanwar Gimbiya Aisha ce, ɗaya kuma yarinyar gidan Galadima ne. Masarauta dai ta shirye ta ɗinke da biki da ake yi. Damir kuwa ya taka rawar gani a bikin nan sosai, haka zalika Diana. Ba ruwanta da wai za a ɗaura wa babanta aure ne ko kuma wajen za a ɗaura shi a sarauta, a'a ina, ita ma fa haka aka yi duk abubuwan da za a yi. Akwatuna na amaryan da za a yi ita ta ɗauki nauyinsu, ‘'ya'yanta da kishiyoyi da komai da aka yi, duk da ba ita ta haife su ba. Yau dai ta kama Juma'a, duk wani abubuwan al'ada da ake na bikin sarauta an yi shi, an gama komai, inda aka naɗa Abba a matsayin sarkin Muri. Ana gamawa aka ɗaura auren shi da matan shi guda biyu, Hadiza da Sumayya. Nan fa aka fara biki na bazinta. Nan Abba ya naɗa Baba a matsayin sarkin fada, shi kuma Damir aka ba shi galadima na biyu, duk da bai so haka ba, amma dole aka naɗa shi. Diana da Ammi sun sha kwalliya da kaya kala-kala ba kaɗan ba, haka zalika amma ma. Ranan dai da aka wuni ana ta shagulgula har dare, sannan aka kawo amare, kowa aka kai ta ɓangarenta. Bayan wata ɗaya da Mir da Diana suka shirya tafiya London domin hutu. Nan kuwa Ammi ta matsa musu su je su ga likita saboda har yanzu shiru, babu wani bayani. Da Mir da Diana babu ruwansu, domin a nasu haukar hutawa suke, soyayya suke sha, lokacin haihuwa da saura. Yanzu shi ɗin ma da Mir duka duka nawa yake, wani lokaci idan ya ɗan abin nan za su haihu, amma wani lokaci shi ma yana ɗan damuwa. Ita kuma Diana babu ruwanta. Nan fa ya shirya musu tafiya London domin hutawa, cike da kewar yan uwa suka bar gida. Sun tafiya sun sauka lafiya, sun yi masauki a wani babban hotel a birnin London mai tsadan gaske. Ranar da suka yi baccin gajiya, bayan sun yi sallar magariba suka fita wuraren shaƙatawa, sun gama hutu suka tafi gurin wasanni. Haka suka yi ta yawo har dare kafin su dawo masaukinsu su huta. A gefe guda kuwa, bayan sun koma gida kuwa, wanka suka ƙara yi suka kwanta, ba ƙaramin gajiya suka yi ba. Nan da Mir ya fara laluban ta, tura hannun shi ta ce bacci take ji sosai, sai da ya lallaɓa ta hakan dai tana ture shi, ya cire mata riganta, sannan ya ce, "Ni dai ki bar ni da ya na, in ya so shikenan sai ki baccin ki, ya ishe ni shi kaɗai ma, ba sai an kai can ba. Ni dai dan Allah ka bar ni mana Hayati, please, bacci nake ji. Wai kai baka gajiya ne? Ɗazu da safe ma fa sai da kai, za mu fita ma sai da kai." Ta yi magana cike da shagwaba. Tsotson na hannun shi ya fara yi yana wasa da ɗaya. "To baby, baby nake so mu samu ai, bakin ga mai har sun fara gajiya suna damun mu ba. Da wannan abin naka hakan ne za mu samu baby? Ba fa yi sau 10 ko yi da yawa ne zai kawo baby ba. Yana da kyau mu riƙa hutawa." Murmushi ya sannan ya ce, "Da wannan maganar ma da kike yi, ai da yanzu na gama. Please da Allah sau ɗaya kawai zan yi." Turo baki ta ce, "Shikenan, ka yi sau ɗayan mana." Lakuce hancin ta ya sannan ya ce, "To ko ke fa?" Nan ya fara aika mata da saƙonni, duk da iya ƙoƙarinta don kar ta biye mishi, amma ina, sai da ta fara mai da martani. Wannan farko kenan kuma so min taɓe cikin littafi na ɗaya da biyu. Kafin in ci gaba da labarin, zan ɗan yi mana wani ɗan tunatarwa a gare ku uwar gidaye. To uwar gida, ki kasance mai haƙuri a kowane lokaci, ki kasance Wacce ta ƙware gurin iya kwanciya. Yanzu matsalar da muke fuskanta wurin matan yanzu kenan, kullum idan za a kawo matsala to irin wannan ne. Wai sai ki ji mace ta ce kunya take ji, kunya, kunya, kunya. To wallahi wannan kunyan da zaki zauna kina jin ɗin kuwa, zaki zo zaki ga ana yi babu ke. In zaki miƙe ki zage damtse ma ki cire kunyan nan, ya rage miki kunya. Me wannan? Ki cire kunyan nan, ki dage ki kula da mijinki. In ba haka ba kuma babu ruwan, babu ruwan ɗan Hamza. Ni dai na faɗa miki gaskiya. Kwanciyar nan da kika ganta nan kala kala ne. Da kwanciya iri irin nan zaki birkita wa mai gidanki tunani, ya ji baki ɗaya baya ma sha'awar kasancewa da wata in ba ke ba. Amma sai ki je kawai ke dai kwanciya ɗaya kawai, ɗaya ɗaya, ku yi ta ɗora wa cikin ku abinci, ki zo ki kasa komai. Yana da kyau a kula da kyau, duk da an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Abin da nake nufi a nan, ki kula da kanki sosai. Eh, in kin kula da kanki, kin je kin sha maganin da ya kamata, to babu salon kwanciya, babu ɗan style, babu waye, kawai koyaushe kala ɗaya. Hakan ɗin akwai gajiya, akwai gundura. Ko da abinci ne in aka ce kala ɗaya ne yana saurin gundura, amma in aka ce za a yi shi kala kala, kin je kin sha na ni'ima, kin sha na matsi, kin sha na waye, kin sha na waye, kin je kin tsumu, amma baki san ta yadda zaki sarrafa mai gida wadda shi ma zai ji ya gamsu ya samu armashi ba. To menene? Da Allah mu lura da wannan ɗin, shawara ce kyauta. Washe gari bayan sun yi wanka aka kawo musu breakfast, nan suka shirya suka tafi asibiti da za su ga likita, inda suka je suka ci sa'a babu mutane. Nan suka yi da komai da komai suka gama na ganin likita. Bayan yanzu sun gama, shekara guda kenan yanzu da auren su, amma shiru babu wani bayani. A tunaninsu wani ciwo ne. Doctor ya ce to shikenan, bari a duba kuma na. Bayan an gama komai, ba ku da wani damuwa, su dai ku dai ƙara haƙuri tukunna, lokaci ne. Nan aka fara duba Diana domin ita ce mace, inda aka shigar da ita na'ura aka duba ta, sai da aka kusa awa ɗaya kafin a fito da ita. Da mirɗin ma haka na'ura ya nuna dukansu babu wani abu. Su dawo gobe su karɓi result ɗinsu, yanzu su je gida. Nan suka tafi suka je wurin shan iska da shaƙatawa, akwai swimming pool, nan suka yi ta wasannin su suna watsa wa juna ruwa. A haka har yamma suka koma gida, wanka suka yi sallah. Damir ne ya waya da abokin shi Jawad wadda yake London, dama karatu ne ya kawo shi ya kai shi Saudiya. Nan suka haɗu da Damir, haka suka zama abokanai. To dama Damir baya samu ya je wani wuri, kuma da aka yi bikin su ma bai samu ya zo ba. Ba a daɗe ba kuwa su Jawad ɗin suka zo da matar shi Miral. Nan fa suka ɗauki su Damir tamkar yan uwa, suka ɗauki gidansu suna hutu. Miral mace ce mai matuƙar kirki, nan suka saba da Diana. Lokacin da suka je gidan su Damir ma suka tafi ɗaki. Jawad ita ce ke wa Diana abubuwan da ya kamata, hiransu suke kamar sun san juna. Har dare suna tare, da ƙyar su Jawad ɗin suka rabu suka bar su suka taho, domin sun ce sai sun kwana a nan. Nan Damir ya ta lallaɓa Jawad har dai suka yadda wani zuwan da za su yi za su kwana. Da yake Miral tana da ciki shine suka ce in ta haihu za su dawo har hotel ɗin nan da suka kawo su, sannan su koma su kwana. Haka suka tafi da kewar juna. Washe gari da safe suka shirya suka koma asibiti, inda doctor ya fito musu da result ya miƙa wa Damir ya ce da kai da madan duk lafiya lau kuke, kawai Allah ne bai kawo ba, lokaci na nan zuwa, ku yi haƙuri. Amma dai akwai maganin da zan baku wanda za ku yi amfani da shi a duk lokacin da za ka sadu da ita, sai ku riƙa shan maganin ɗin tare, to da yardan Allah zai taimaka wa ƙwayoyin halittan ɗin za su yi ƙarfi. Daɗi suka ji sosai, ba su da wani damuwa. Sannan suka gama shan maganin su suka karɓa kai suka tafi. Haka suka dawo suka gama honeymoon ɗinsu a London, sati 2 suka yi suka koma Najeriya. Sun yi tsaraba sosai, sati biyun nan da suka yi tamkar shekara 2 ne, har sun ƙara kyau, baki ɗayansu sun yi bulbulgunin sha'awa. Nan fa suka sauko a Najeriya lafiya. Ammi da kanta ta je ta tarbe su, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, sai farin ciki take. Haka suka shige masarauta cike da farin ciki, kowa musu sannu da dawowa, har matan Abba, Hadiza da Sumayya. Nan Diana ta raba musu tsaraba, kowa sai murna yake, kowa ta bashi nashi ɓangaren su suka koma, an gyara musu komai. Duk da Damir dama ya gama ginin shi, ya ce baya son zaman masarauta, can za su koma. Ammi da Abba sun amince tun da dai zaman nasu a Najeriya ba ɗaurarre ba ne. Suhaiba ƙanwar Diana ita ma an sa mata rana.
Ƙawar Diana kai. An sa mata rana wata 2 bikinta. Diana ta yi mata tsaraba sosai. A daren ranar dai ba a magana, bidirin da suka sha kamar daren farkon su ne, saboda amma da ta ƙara haɗa Diana sosai. Ta sha gyara ba kaɗan ba, kala kala. Ita dai Diana banda dariya ba abin da take. Yanzu da Mir shirye-shiryen komawa makarantar Diana ya fara, saboda tana da burin ta yi karatu, shi yasa shi ma zai ajiye aikin shi na Saudi ya dawo Najeriya, tun da dai daga baya in ta gama za su koma Saudi ɗin ga baki ɗaya. Satin da za ta fara zuwa kuwa, a satin ta tashi da zazzaɓi. Damir ya lura da ita sosai, ko kusantar ta zai yi ba ta ba shi haɗin kai kamar da gashi. Yanzu kuwa ta fi masa daɗi ba kaɗan kaɗan ba fiye da kullum, jinta yake kamar sabuwar amarya, shi yasa ba gajiya da ita. A haka dai da zazzaɓin nan take daurewa, a tsatse take. Gashi nan dai ta yi rama da ta fari da ta sai magana ma ba cika son shi take ba, sai yawo da yake taruwa mata a baki. Daga ita har da sun rasa gane kanta, shi yasa ba ta rabuwa da sweet a bakinta. Wanka ta yi ta shirya ta je gun Ammi domin Damir bayana. Suna zaune suna hira da Ammi, ta tashi ta shige toilet ta zuba da yawo ya fi sau uku. Ammi tana kallon ta can ta ce, "Diana, me ke damun ki ne kike ta zubar da yawo haka?" Murmushi ta ce, "Ni kaina ban san me ke damuna ba. Wallahi haka kawai sai in ji yawo ya taru min a baki." Shiru Ammi ta tana nazarin ta, can ta ce, "To ki bari gobe zan sa yayan ke kai ki asibiti a duba ki, gashi nan kina ta wani rama da fari da kika yi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba Ammi, daga yawo kuma sai ki ce asibiti? Ina ga kawai dai wani abu na ce ɓata min ciki." Diana kenan, gwara a je asibiti. To, Diana ta ce. Daga nan suka ci gaba da hirarsu da murna zuwa Ammi ta gaya mai in Allah kai mu gobe ya ɗauki Diana ya kai ta asibiti, a ganin ta kaman ba ta da lafiya. Ammi, ni ma haka nake gani, ga yawan zafin jiki da take, insha Allahu gobe zan kai ta. Da murna ya magana yana ƙoƙarin miƙewa zai tafi. Allah kai mu, Ammi ta amsa da shi, suka yi sallama. Washe gari kuwa kan ya tafi aiki sai da ya shirya Diana suka je asibiti, asibitin masarauta. Nan aka yi mata gwaje-gwaje, can dai doctor ta fito ta ce sai ta kawo fitsari. Nan aka gama komai ta shige ofishinta ta mata gwaji, inda ta fara gwajin farko ya tabbatar mata da ciki ne da ita. Sai da ta ƙara gwaji har wajen sau uku ta ƙara tabbatarwa ya nuna mata. Cike da murna da farin ciki ta fara sanarwa Yarima da Mir. To wannan kenan, ina mai farin cikin sanar da kai cewa Sarauniya Diana na ɗauke da juna biyu na tsawon wata 1 da sati 2. Dokta ta yi magana fuskanta da murmushi. Wayyo Allah daɗi! Yarima da Mirji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna da daɗi da farin ciki. Take juya da kauni tsalle ya ɗauki Diana ya fara juye-juye da ita, yana yi wa Allah godiya da ya cika ma iyayensu burinsu da su kansu ya ba su abin da suka daɗe suna nema. Murmushi Diana take na tsananin farin ciki da take ciki. Ajiye ta ya buɗe aljihun wandon shi ya ciro kin mota ya mika wa doctor, ya ƙara buɗe ɗaya aljihun ya ciro kuɗi waɗanda bai san adadin yawansu ba ya mika wa doctor. Godiya ta fara zuba mai, sannan ta ce, "Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Na gode sosai, kuma na yi mugun farin ciki da Allah ya sa ni ce na farko da na fara sanar muku da wannan alkhairin." Tsadaddan murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Karfa ki damu, ai tukuicin ki ma bai zo ba tukunna. Wannan na albishir ɗin da kika sanar min ne kawai." Ita dai Diana tana zaune murmushi take yi. Nan da ya kama hannunta suka fita. Dare da suka yi gida ɓangaren Ammi suka shiga, da murnan shi ya fara kiranta, "Ammi, Ammi, Amina." Ammi da take bedroom ɗinta ta fito da sauri sauri, gudu gudu, tare da cewar, "Lafiya?" Kan ta yi wani abu rungumar ta yi da sauri sannan ya ce, "Ammi, burin ki ya cika, Diana is pregnant." Ammi ta rasa abin da za ta ce, sai kawai ta je sake shi ta je ta rungume Diana tana ƙwallon farin ciki. Kunya ne ya kama Diana. Ammi ta fara da cewa, "Allah sauke ki lafiya Diana. Na yi farin ciki sosai, na rasa ma me zan ce miki Diana." "Amin amin," Damir ya amsa da shi yana murmushi. Kafin wani lokaci zance ya cika birnin, ya cika baki ɗaya masarautar Muri. Kowa farin ciki yake, har da ƙaramar walima aka shirya a masarauta. Kowa ya yi fatan alkhairi da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Amma tana jin daɗin yadda ake nuna wa Diana kulawa, ita kuwa ko kallon Diana ma ba ta iya yi. Haka zalika da Mirma, kulawar da yake bata ta musamman ya mai da ita kamar kwai. Zancen makarantanta yanzu kuwa ya yi sanyi akan cewa sai cikinta ya yi ƙwari ko sai ta haihu. Ita ce ɗaya ta ce bata yarda ba. A gefen Sarki Fahad Abdallah mai martaba kuwa da kuma sarki na yanzu wato Abba sun yi matuƙar farin ciki sosai tare da fatan Allah sauke ta lafiya.
Ranar da mai martaba ya je ziyara a gidan kurkuku, wadda duk yake da ƙaramin laifi akan cire shi a mishi afuwa, ya ci karo da jakadiya da ta zama wata irin halitta, domin bai ma gane ta ba sai da fadawa suka mai bayani sannan ya dube ta da kyau. Ta bashi tausayi sosai, ya ce a fito da ita ya mata afuwa. Kuka sosai take yi tana ƙara bashi haƙuri. Haka ya ta zagayawa, masu ƙananan laifi ana fito da su. Sarki Aliyu ya ci gaba da duk wani abin alkhairi na masarautar Muri da yake a da, shi yasa mutane suke ta matuƙar ƙara son shi. Wannan takaitacce kenan. Mai martaba Sarki Fahad Abdallah da tsohon sarki ma sun yi murna ba kaɗan kaɗan ba. Nan abu da ya kasance ana ta murna. Wannan takaitacce kenan. A gefen Damir da Diana kuwa, nan fa cikin farin ciki suka shirya tafiya Saudiya, domin sun kwana 2 ba su je ba. Gashi Jadda na son ganin Diana. Tunda ta je aka ce mata tana da ciki take ƙoƙarin son ganin ta. Daga nan kuwa za su wuce Dubai wurin Almustapha. Sun sauka lafiya, Jidda ta ji daɗi sosai Jadda kai ganin Diana ta ƙara kyau abinta, cikin ba ƙaramin kyau ya ba ya mata ba, gashi ya ɗan fara fitowa ɗan ƙarami da shi. Ayusha ko da ta ga Diana ba ƙaramin hauka ta yi ba, domin har Jadda sai da ta faɗa wa ita fa tana son Damir. Jadda ko ta ce babu ruwanta, ta san Damir babu yadda za a iya ƙara aure yanzu, ita dai ba za ta iya ba, ga ta gashi. Haka ta samu Damir da maganan tana so ya aure ta. Murmushi ya mata sannan ya ce, Ayusha kenan, baki gani idan na aure ki a yanzu ban yi wa Diana adalci ba? Haushi ne ya ishe ta na maganan da ya faɗa mata, wato ma ba a yi wa Diana adalci ba. Damir tashi ya yi kawai. Tashi ta kai ta yi tafiyar ta, tana jin haushin abin da Damir ya mata, wato dan ya ga tana son shi ne. Nan fa suka yi wata ɗaya a Saudiya sannan suka tattara suka tafi Dubai. Lokacin cikin Diana yana wata 4 kenan, da ke ba mai laulayi ba ne shi yasa bai wani damunta ba. Haka suke ta yawon su. Damir ya ce za ta fara zuwa awo a Saudiya, amma Ammi ta ce ina, a Najeriya take buƙata kawai su dawo su riƙa zuwa komai. Ranar da za su tafi, Ayusha ita ma ta shirya ta bi su zuwa Dubai, domin bata ga amfanin zamanta a Saudiya ba, tunda shi Damir ɗin baya ta tata, ita dai Diana ba abin da ya shafe ta. Ba ƙaramin haushi ma take ji ba idan ta ga tana shigewa Damir ɗinta. Su Jadda ne suka rako su har airport suka tafi, sai da jirgin su ya tashi sannan suka koma. Ayusha ne ta faɗa ta yi ta faɗa domin kusa da Damir za ta zauna. Diana ta ce ita dai sam a nan take son zama. Ayusha bata isa ta zauna a kusa da shi ba. Damir ya rasa abin yi, dole ya sa dole a tsakiyansu ya zauna, domin shi baya son fitina ko kaɗan kaɗan. Ba ƙaramin haushi Diana ta ji ba, dama ita ce ta kusa da windo, nan ta mayar da kanta wajen windo tana kallon gari. Ayusha ta ji daɗi ba kaɗan ba, har ta kwantar da kanta jikin Damir ta sakalo hannunta a cikin nashi, a haka bacci ya ɗauke ta. Ita dai Diana ko kallon su bata yi ba saboda haushin Damir da take ji. Sun sauka lafiya. Damir da ya ga Diana bata kula shi ba da za su fito a jirgi, riƙe mata hannu ya saboda cikinta da ya ɗan taso. Buge mai hannu ta ya kai hannu ya sake tallafo ta ƙasan maranta, ta buge mai hannu ta dalla mai harara. Almustapha da matar shi ne suka zo ɗaukar su suka tafi gida. To wannan kenan. An haɗa musu kayan ciye-ciye da na shaye-shaye kala-kala. Almustapha sai kula da Diana suke yi, haka matar shi ma. Inda a nan ɗakin da aka ba su ta yi wanka, shi ma ya wanka suka zauna. Iri da muzu Diana ta ce ba za ta je ɗakin ɗin ba, wai a nan wai ita dole wai fushi take yin da Damir. Sati 2 suka yi sannan suka shirya za su koma Najeriya. A ranar da za su tafi Ayusha ta sha kuka, wadda har ta ba wa Damir tausayi. Ya san Ayusha tana matuƙar son shi, amma ba zai taɓa iya auren ta ba. Don ya riƙa ya yi wa Diana alƙawari. Haka kawai ya yi ta lallashinta da za su tafi har suka raka su airport. A cikin mota ma ta kwantar da kanta a kafaɗan shi ne sai lallashinta yake. Suna isa airport, Diana ta yi saurin fita daga mota ɗin, ganin kuwa kamar da gayya Damir yake mata wani abun, domin ko tun da suka je Dubai ɗin nan bata ƙara sakar masa fuska ba, wai tana fushi da shi. Damir da Ayusha ne suka fito a mota. Ya rungume ta sosai yana ba ta haƙuri, nan yake ce mata abokin shi Mus'ab na son ta, ta yi haƙuri ta so shi. Ta ce mai za ta yi shawara. A kan idanun Diana Ayusha ta sakar masa kiss, shi ma maida mata da kiss. Sai da cikin Diana ya murɗa ta dafe shi da hannunta saboda wani abu da ya taso ya taɓo ta.
Zafin da take ji a zuciyarta. Sallama suka yi da kowa da kowa suka shige jirgi. Kama hannunta yana mata magana da ƙasaitaccen murmushi. Ina buge hannunsa ita ta yi ta wuce abinta. Suna zama a kujera, ya ɗora hannun shi a saman cikinta yana shafawa. Nan ma ta buge mai hannu sai da ya bugu. Wannan karo ya ji zafi sosai, haushi ne ya kama shi, juyar da fuskan shi gefe. Haka zalika kowa da ya juya kawai baya kallon ɗan uwan shi. A haka har suka sauko a Najeriya. Da za su fito daga jirgi ya tallafo ta saboda cikinta. Cikin masifa ta ce, "Malam, wai me damuwanka da ni ne? In ka cika mai zuciya kar ka ƙara taɓa ni." Taɓe bakin shi tare da kau da kanshi gefe guda ya ce, "Ke kina da jikin da ma zan taɓa ne? Bari har ki rinƙa wani karewa. To don haka ki sani ba ke nake taɓawa ba. Kar ki ƙara min magana." Ta ji zafin maganan shi sosai, haka ta juya da kanta gefe suka shiga mota. Fadawa ne suka ɗauke su zuwa gida. Suna isowa kuwa ta ɓangaren Amme, shi kuma ya ɓangaren su. Ɓangaren su ya wuce, zuciyar shi cike da ƙuna, wato yarinyar nan dan ta ga yana lallaɓa ta ne ma take mishi haka, ko za ta kawo mai raini, to zai bar ta ya ga ya gudu ruwanta. Haka tun da suka je Dubai ya yi ta bata haƙuri ta ƙi, har message yana tura mata ta yi haƙuri, ko duba ba ta yi, to zai sa mata ido ta gani ya ga iya gudu ruwanta. Lallai bata san zuciyar shi bane. Haka yake ta magana cikin fushi har ya shige bedroom ɗin shi. Tana isa ɓangaren Ammi bata tarar da wani abu ba, kawai ta tadda ta da kuyangu suna nan suna matsa mata gaba. Tana ganin ta ta tashi da murmushi sosai. Ammi ta fara bata kulawa da ita. Na ce, "Lallai kam, ina yayan naki?" "Yana ɓangaren su, ɓangaren mu." Sannan ta shige ɗaya daga cikin bedroom ɗin Ammi ta yi wanka, ta yi sallah, ta kwanta, domin kuwa idanunta na hasko mata Ayusha ne da Namir lokacin da suke kissing na juna. Kusan ƙarfe 9 na dare sannan Namir ya shigo wurin ɗin lokacin da suka gaisa da Ammi. Ko tambayan Diana bai yi ba, suna gama hiransu. Bayan sun gaisa suka ta hiransu. Bayan gama hiransu ya tashi zai tafi ne, ko tambayan ta bai ba. Wannan abin ba ƙaramin ƙuntata mata rai yayi ba, domin kuwa tana jin shi har ya fita. Kifa kanta ta yi a filo ta fashe da matsanancin kuka, sai da ta yi kukanta mai isar ta babu wadda ta bari ya ji. Ta shiga toilet ta wanke fuskanta. Ammi da ta ga shiru Diana bata fito ta tafi ba, ta je ta same ta akan ta tashi ta raka ta. Ta ce mata a nan za ta kwana. Amma bata kawo komai a ranta ba, ta yi mata addu'a ta fita. Bacci take so ta yi amma ta kasa. Duk juyin da take tunanin Damir take, saboda ta saba kwana a jikinsa tana rungume da shi. A haka ta rungume filo tana juyi har baccin wahala ya kwashe ta. Shi ma haka ya ta juye-juye ya kasa bacci, can ya yi addu'a ya kwanta da mafarkin Diana har gari ya waye. Ƙarfe 8 ya shigo cikin ɗaki. Samun su suna breakfast da Diana da Ammi. Kusa da Amminsa ya zauna ya gaishe ta, amsawa ta cike da tambayar shi a gajiyar hanya. Ya amsa suna maganan su. Kanta a ƙasa ta ce masa, "Ina kwana?" Taɓe bakin sa kamar bai ji ta ba, sai da Ammi ta ce, "Hala baka ji ana gaishe ka ba ko?" "Oh, ban ji bane Ammi, sorry, lafiya?" Daga nan ya kau da kanshi, dama amsawan ma yayi ne kamar na dole yayi tare da basarwa. Abin da ya bakanta mata rai kenan, ta tashi ta bar gurin ta fashe da kuka. Ammi ta bi ta da kallo, ta da kallon ta kan Damir ta fara tambayansa. Kallo ne na tuhuma take masa kafin ta yi magana, ya fara sa kwai a bakin shi. "Menene ya haɗa ka da matarka?" Ammi ta yi magananta cikin fushi, fuskanta babu alamun wasa. Shiru ya yi kawai. Ammi ta ce, "Ba magana nake maka ba ne?" "Babu komai Ammi." "Wato ni za ka mayar ƙaramar yarinya, ina kallon ka ka shigo. Jiya ma har ka fita baka neme ta ba. Yau ma gashi ta gaishe ka kayi banza da ita. Wai me ke damun ka ne? Yarinya karama da ita zaka fara kumsa mata bakin cikin ɗa namiji, zaka fara nuna mata halin ku na maza ne? To lallai kam in kayi hakan ne zan san kai namiji ne. Allah ya bada sa'a." Tana faɗar haka ta tashi ta bar gun. Shiru yana maimaita maganganunta, a haka ya tashi ya fita domin shi ma jin abincin yake baya masa daɗi. Diana ta shige ɗaki kuka ta yi ba kaɗan ba, ko a mafarki ba ta taɓa zaton Damir zai mata haka ba, zai canza mata ba. In faɗa mata akai za ta ce ƙarya ne, amma gashi shi da kanshi yake mata wulaƙanci. Ya daina son ta ne? Wannan shine tambayar da ta yi wa kanta. Shi ma a ɓangaren shi komawa ya kwanta yana ta tunani kala kala, ran shi bai mishi daɗi ba. Nan ya kunna wayan shi, lamban Diana ya kira. Yana ringing tana jin kiran wayanta. Duba ta yi domin ta ga mai kiranta. Ganin Damir ne ya sa ta ta katse wayanta tana hararan wayan ɗin.
Wadda hakan ne ba ni dariya ne kuma nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta. Wanda a littafi na gaba, wato 13, sai mun haɗu, ko na ƙarshe ko ba na ƙarshe ba.